Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan bidiyo ko a wannan karatu za mu yi comprehensive analysis akan social media analysis. Yace idan mutum ya gama bincike coins, ya gama duba holders, bundles, snipers da dev da liquidity da shauransu, zai zo ya duba ya yi social media analysis. Abin da ake nufi da social media analysis yana nufin wani hanyoyi wanda trader zai bi ya binciki wasu muhimman bayanai wanda suka haɗa daga handle ɗin Twitter handle na wannan tokens ɗin, da kuma Telegram group ɗinsa, da kuma website na wannan tokens ɗin. To yanzu a gurguje za mu je DEX Screener, za mu ɗauki tokens wanda yake da Twitter handle, yake da Telegram, yake da website. Sannan za mu yi amfani da wani bot a cikin Telegram wanda zai nuna mana wasu bayanai na X, zai nuna mana wasu bayanai na website ɗin, sannan zai nuna mana wasu bayanai na Telegram. Saboda wannan karatu da kuke gani yana da matuƙar amfani a gare ku masu bibiya ta ta wannan channels, saboda ku na san kusan majorityn ku DEX traders ne. To wannan abu da kuke gani ko a academy na san ba a koyar da shi ba, kuma mai ba lallai su koyar da shi ba. Shi yasa in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu kawo muku, kuma dukkan abin da muka gani yana da amfani a tattare da ku za mu ci gaba da kawo muku. Saboda mai bacin wannan bidiyon akwai abubuwa da na shirya muku da dama wanda mai in dai irin asara ce a trading ko rug pull da shauransu dai, da irin scam security, duk wannan abubuwan mutum har spot trading in Allah ya yarda mutum zai samu sauƙi a kansu. To yanzu za mu je Chrome. Idan ka je Chrome za ka yi searching ɗin tokens wanda mai yake da Twitter handle, sannan kuma mai yake da Twitter handle, yake da website, sannan yake da kaji shi da suna, yake da Telegram kuma. Za mu ɗauki irin wannan mu yi analysis ɗin komai da komai. Bara mu ɗauki yanzu kamar OneCoin ɗin nan mu gani yana da Telegram ko kuma mai ba shi da Telegram. Za mu duba sai mun ɗauki coins da yake da Telegram, yake da website, yake kuma da X, yake da Twitter. Yauwa, to kaga wannan yana da iya website ne. Sannan to bara mu ɗauki wannan Neo ɗin mu gani. To kun ga wannan ma yana da iya website ne, sannan yana da, to bara mu ɗauki wannan mu gani. Muna so mu ɗauka wanda yake da website, yake da Telegram, kuma yake da X. Kaga wannan ma yana da iya website ne, yana da iya website. To bara mu duba wannan mu gani. Saboda yawwa, to kun ga kamar wannan yana da website, yana da Twitter, sannan yana da Telegram ko. To abun da za mu duba a nan, za mu ɗauki kowanne mu duba mu yi masa social media analysis. Yanzu idan ka kwafi wannan tokens ɗin address ɗin, sai ka dawo cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram sai ka ce Telegram ko Telegram, sai ka shiga cikin Telegram, sai ka yi searching ɗin Sol Scanner. Idan ka yi searching ɗin Sol Scanner, abin da aka fara yi na farko, za ka yi tracking ɗin, yauwa, ka gane, sai ka tafi X ɗinsa haka. Idan ka tafi X, za ka je za ka kwafi, za ka duba ka gani address ɗin da suka aje na wannan tokens ɗin daidai yake da wancan address ɗin da aka aje. Address ɗin da aka aje na wannan tokens ɗin daidai yake da wannan address ɗin, daidai yake. Gashi nan wannan wanda suka sa CA ɗin nan daidai yake. To bacin ka kwafi wannan, sai ka zo ga wannan shine username ɗinsa, @BuniSol ko. Sai ka zo, to akwai bot ɗin da ake kiran shi da Monster Lab. Sai ka ce to at, sai ka ce X ko, sai ka ce, sai ka yi Buni haka, Buni ko, sai ka dawo haka, sai ka taɓa nan gurin nan, sai ka sa Sol ko. Yanzu nan abin da aka duba a nan, na farko za ka duba Recycle account, ko an taɓa amfani da wannan username ɗin nasu wajen tallata wani abu da aka yi scamming ɗin mutane, ko kuma reuse, an taɓa yin amfani da wannan handle ɗin wasu lokuta da suka wuce wajen ƙirƙirar wani coins da aka yi rug pull, ko kuma an taɓa yin amfani da handle ɗin aka ƙirƙiri tokens a baya aka yi rug pull ɗinsu. To sai ka danna. Ka gani, ya ce yanzu ka ga wannan shine link ko na wannan ɗin. Sannan yana da followers 1,927. Sannan age kwanansa 3. Sannan mai join October, kun gane, join October, October suka yi join ko. Sai ga link nan ko. Sai kuma me aka ce? This username has not been reused. Wannan handle ɗin ba a taɓa yin amfani da shi ba wajen me reuse account, ba a taɓa yin amfani da shi ba wajen ƙirƙirar wani tokens, ko kuma me aka yi amfani da shi a baya. Duka kwana 3 da yin ƙirƙirar handle ɗin. Sannan kuma me yana da followers mutum 1,927. Sannan an ƙirƙire shi ne 2025 October. Sannan ga link ɗinsa wanda idan ka je. Sannan kuma me an fara yin mentioning ɗinsa a tweet na farko, wanda idan ka taɓa za ka je za ka ga mentioning ɗin da aka yi. Ok, to wannan shine reuse account. Sannan kuma sai me? Sai akwai abin da ake cewa, akwai abin da ake kira da wannan da mentioning ɗin coins ɗin. Kana so ka ga su waye suka fara yin mentioning ɗin wannan coins ɗin lokacin da suka ƙirƙiri wannan Buni ɗin. Bacin ka duba account ba a taɓa amfani da shi ba, ba a taɓa tallata wani abu, sai ka ce to lokacin da aka fara ƙirƙirar coins ɗin nan, wani handle ne a Twitter ya fara yin mentioning ɗin coins ɗin? To sai ka kwafi contract address na coins ɗin shi ma, sai ka zo shi ma a cikin wannan bot ɗin. Idan ka zo a cikin wannan bot ɗin, sai ka kwafa a cikin wannan bot ɗin shi ma, sai ka shiga haka Monster Lab, sai ka ce to, sai ka danna, sai ka ce mention, mention, sai ka sa. Ka gane? Yauwa, ka gani, ka gani, wa'innan su ne suka fara yin tweet da wannan coins ɗin. Na farko, new CoinGecko listing, gashi nan CoinGecko ma ta yi listing ɗin shi. Wannan coins ɗin da kuke gani ta yi listing ɗin shi. Boni market cap dala 650,000 da wani abu ta yi listing ɗin shi, wanda shine na 4,755 blockchain Solana, gashi nan ko. Sannan ga smart, ga contract address ɗin nan, kun gani, CoinGecko ta yi listing ɗin shi. Kun gani, za ka ga account biyar da suka fara yin tweet a kan shi. Sai kuma ga wannan shi ma yana da buying heavily into Boni at menene insight, ya taɓa yin wannan a kansa. To yanzu idan kana so ka je account ɗin nashi ya haka, sai ka taɓa nan gurin, sai ka tafi X, sai ka je ka gani, sai ka ga mutum nawa ne. Ka gani, gaba ɗaya mutum 500 ne da shi. To shi ma idan kana so ka gani account ɗin shi ya taɓa yin damfara da shi ko kuma tallata wani abu, sai ka kwafi wannan, sai ka je kamar yacce nai, sai ka yi. Sai ka zo wannan shi ma gashi, shi ma ya taɓa yin wannan ɗinsa, sai ka duba, sai ka ga shi ma yana da community mai ƙarfi wanda idan ma abu ne zai iya taruwa su ɗaga coins ɗin. Ka gani, sai ka duba. Bacin ka duba wannan, sai ka zo nan gurin, sai ka taho, shi ma ga wannan, shi ma sai ka duba. Ka gani, ka gani, shi ma ya taɓa yi, sai ka duba account ɗin shi. Idan ka duba ka ga shi ma ba shi da subscribers da yawa. Za kuma ka iya dubawa ka ga shi ma yaya yana yin mentioning ɗin abubuwa ne marasa amfani. Kun gani, ga wannan. To wannan su ne mutum biyar wanda suka fara ƙirƙirar wannan, suka fara yin mention ɗin wannan coins ɗin. Ka gane, suka fara yin mention ɗin coins ɗin lokacin da aka ƙirƙire shi. Na farko akwai CoinGecko da ta yi listing, sai kuma wannan mutanen guda huɗu, ga na biyar nan a ƙasa. To bacin ka duba wannan abun, bacin ka duba wannan abubuwan, abin da za ka yi shine, tunda mun ce sai ka zo, sai ka taho cikin wannan Solscanner. Yanzu mun gama da ɓangaren Twitter. Na farko ka tabbatar account ɗin, address ɗin daidai yake da na coins ɗin wanda yake X. Sannan ka tabbatar ka duba reuse account da recycle, ba a taɓa amfani da shi. Sannan ka duba mutum biyar da suka mention ɗinsa, su ma ka copy username ɗinsu, ka zo ka sa wannan stroke X, ka gani sun taɓa tallata abubuwan ƙarya ko kuma sun saba da damfara da shauransu. Idan duk babu, to wannan ka tabbatar. Kuma ka tabbatar account ɗin yana da community kamar wannan, an ce mutum 1,900 da wani abu ko aka ce. To bacin wannan abun, bacin ka duba wannan abun, sai ka zo sai ka taɓa TG, Telegram.
Haka Telegram ɗin suna. Sai ka taɓa Telegram. Idan ka taɓa Telegram, kaga an ce mutum 900 da wani abu suna subscribing ɗin shi ko? Mutum 900 da wani abu suna subscribing ɗinsu. To yanzu a nan gurin me za ka yi? Za ka kwafi wannan ɗinsu, ka ji shi da suna. Za ka kwafi wannan ɗinsu, username ɗinsu. Username ɗinsu za ka kwafa. Sannan ka tabbatar da ka zo cikin Telegram, idan ka ga a misali a wajen wannan subscribers ɗin ka ga kamar an sa mutum 600 da wani abu duka suna online, to wannan bot aka saita. Ya zama na bot ɗin yana online, su ne a matsayin mutane. To sai ka sa user. In ka sa Telegram handle ɗin, sai ka sa Telegram handle ɗin. Ok, Telegram handle, ina zuwa. Sai ka sa Buni. Ok, to a nan ma yanzu a misali kamar kana so sai ka sa handle ɗin. Yanzu kamar bara na gwada muku da nawa. Idan ka kwafo username ɗin, sai ka sa Imran 2A2, ka gane? Kamar nawa kenan. Idan ka kwafa, gashi nan za a kira, ka gani, Imran menene? Imran 2A2 shine ID, ga ID ɗina na Telegram, ga found group ɗaya ne, created date, ka gani, 17 ga watan 7 2017, username history, no history found, gashi nan search time, name history, no history found, search time out possible. To bacin ka gama, idan wannan da admin ɗin ma, shi ma haka ga admin ɗin history, sannan za ka samu dukkan wasu bayanai wanda me za su daɗa tabbatar maka da ingancin wannan coins ɗin. To bacin ka duba wannan abun, sai me ya kamata ka zo kai? Sai ka zo sai ka shiga cikin website ɗinsu, sai ka kwafo link na website ɗin. Yawwa, gashi za mu buɗe website ɗinsu. Ka gani, Boni Sol sunan abin nasu ko? To sai ka yi open ɗin shi a main browser, sai ka kwafo link ɗin. Kun gane? Sai ka kwafo link ɗin. Idan ka kwafo link ɗin, sai ka kwafo link ɗin. Sai ka kwafo link, ka ga bonisol.com sunan wannan ɗin nasu ko? To sai ka kwafo, sai ka ce to sai ka shigo cikin bot ɗin shi ma, cikin Monster bot ɗin, sai ka sa to, sai ka sa stroke, sai ka sa web, sai ka sa Buni, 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 sai ka sa Buni Sol, Sol ko? Sai ka sa Buni Sol. Ok, bara mu kwafa, mu kwafo link ɗin. Link ɗin ne ba mu kwafo shi daidai ba. Ok, bonisol.com, akwai bonisol.com, buni stroke web, sa buni sol.com, sai ka sa haka. Yauwa, ka gani? Kun gani? Kun ga lokacin da aka ƙirƙiri wannan website ɗin, an ƙirƙire shi ne ran 20 da 2025, ran 10 ga wata 26, kwana 3 da ya wuce. Yanzu zai yi expire 2026, shekara ɗaya zai yi zai expire. Kun gane? 12 month. Sannan update, sai aka ce ranar 20 da ran 10 ga watan 26, kwana 3 da ya wuce, wannan Hostinger shine Ya riga ya yi rijistar na wannan coins ɗin, wannan website ɗin nasu. Sannan DNS recorder ga shi nan, shi ma duk za ka daɗa samun bayanai, su ma za ka daɗa samun bayanai a nan gurin. To bacin ka samu bayanai, sai ka tafi nan gurin wajen, sai ka koma ainihin website ɗin nasu, sai ka bi duk ka bi ka kakkaranta abubuwan a hankali, ka bi ka kakkaranta, ka kakkaranta, ka kakkaranta. Bacin ka gama ka karanta wannan abun, to wannan shine yau. Sai ka zo ka gani token supply, ka gani ticker Boni, buy sell zero, irin wannan abubuwan, platform pump.fun, ka gani. Sai ka bi sai ka dudduba haka, zaka iya gani ma. Ka zo ga Twitter su nan gurin, ka duba ka gani idan sun sa team ɗin su, Boni is a bright menene, gashi nan. Sai ka bi duk ka bi ka karanta, saboda me? Nan ma ka daɗa samun wasu bayanai bacin wancan abu. Na farko recycle Twitter da shauransu. Na biyu Telegram username, ka duba ka gani an taɓa amfani da shi, sannan admin ɗin yana cikin group guda nawa. Telegram username ake kwafowa. Sannan sai kuma website, ka kwafa ka ga yaushe zai expire da shauransu da duk irin wannan, saboda me? Ko da a ce website ɗin ya kusa expire, kar ka je ka shiga coins ɗin ya zo ya crashing. To wannan shine yacce cikakken bayanin yacce ake social media analysis. Sannan kuma me, a cikin X handle ɗin ma aka iya zuwa ka dudduba posting ɗinsu da shauransu. Amma dai wannan abubuwan da na nuna su ne masu muhimmanci. Allah ya sa mu dace. Ku danna mana alamar sub, liking da subscribing saboda wasu, ku yi sharing saboda wasu 'yan uwana 'yan baiwa su ma su amfana da wannan bidiyo da muke. Allah ya sa mu dace.